أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبو القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، لا سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana wanda take rana mai albarka, wato rana ta Juma'a, wanda kamar yadda mi da mutane cewa duk wannan rana ta Juma'a za mu rinka kawo musu darasi akan akhlaq, wanda za mu rinka kiyayewa domin mu gyara tsakaninmu da Ubangiji domin tsira nan duniya da lahira. A wancan karan ɗin, Juma'ar da ta gabata, idan ba mu mance ba, mun yi bayani ne akan illar rowa da kuma yanayin yadda mutane za su bi su kare kansu daga rowa, domin abu ne na ƙi. To yau kuma a wannan sati shine mene darasinmu? Shine alkhawf min Allah ta'ala, yanda mutum mumini bawa zai kasance a koda yaushe yana tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, azabansa ne ko kuma a'a, yana girmama Allah subhanahu wa ta'ala ne na kada ya saba masa, saboda wasu ni'imomi da ya mai a cikin wannan duniya tamu, da shi ne yasa yake tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, wato ma'ana kada wannan wanda ya mai ni'iman nan ya yi masa butulci. To yaya ne za ka kasance kana tsoron Allah subhanahu wa ta'ala? Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala idan ya ce maka yi, ka yi, ma'ana yi masa da'a, ka yi duk abin da ya maka umarni, kamar da ya ce yi azumi, ka yi, yi sallah, ka yi, abi iyaye a yi, abi malamai a yi, a so manzo da iyalan gidansa, dole ka yi. Saboda me? Kana tsoron ka bijirce ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shi ake nufi da mene? Tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Ana tsoronsa ne wajen yi masa da'a, saɓanin wanda bai tsoronsa. Duk wanda bai tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, to zaka ga duk wata ni'ima ya kafirce mata, wato ma'ana ya yi nisa da Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya yi ba zai ba, abin da Allah bai so shi yake yi. To duk wanda kaga duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a yi bai yi, wanda ya ce ka a yi shi yake yi, to wannan shine ake cewa wanda ya kafarce mu Allah subhanahu wa ta'ala, bai kuma tsoronsa. To a nan abu ɗaya muke son mu fitar natija: idan Allah ya ce a yi, a yi, to wannan shine misali mai tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, muttaki kenan, mumini. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a yi, a yi, shine muttaki. Idan kuma ya ce a bari, a bari, wannan shine muttaki. Amma idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a yi, kaga mutum ya ƙi, a bari kuma mutum ya yi, to wannan shine ake ce ma wanda ya kafarce ma Allah subhanahu wa ta'ala, wato ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala ba yi tare da shi, sannan shi ma kuma shi ya nesanta kanshi da Allah subhanahu wa ta'ala, saboda mai bai shirya yi ma Allah subhanahu wa ta'ala mahaliccin shi da'a ba. Wannan shi ake nufi. Sai ya ce mene a littafi na akhlaqi? Ya ce alkhawf min Allah ta'ala. Ya ce tsoro na Allah subhanahu wa ta'ala ya ake ganewa? Huwa ta'allamun nafsu kashiyatin min iqabillah. Shine kaga mutum a shi kanshi yana jin tsoron uquba, wato azaba na Allah subhanahu wa ta'ala, min jara'i isyanihi wa makalafati. To daga lokacin kuma da ya tsinci kanshi yana tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, za ka samu dukkan wani aiki na saɓansa ko kuma wani abu da zai ce a yi a kalafa masa, za ka ga mumini mene yana kauce ma wannan.
To da ka samu wannan mutumin yana da wannan hali, to ma'ana yana da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala kenan. Wa huwa min kasa'isil auliya. To wannan kuma mai tsoron Allah da mai bayani a kai, duk wanda yake ɗabbaka wannan abubuwan da mu faɗa, to shine su ne irin wanda ake cewa auliya Allah, mafi kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala, masu tsoron shi. Wannan su ake ce mata wasimatul muttaqin. To su kuma duk wanda kaga suna tsoron Allah subhanahu wa ta'ala nan, to su ne wannan siffofi na mutane masu tsoronsa wanda ake faɗan nan a cikin Ƙur'ani da hadisai, masu tsoronsa. Duk inda kaga muttaki, ma'ana to zaka ga yana tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ba'isul al-muhfaz ala al-istiqamatu was-salah. To shi kuma muttaki, duk inda ka gan shi, to za ka tsince shi, duk inda ka gan shi burin shi ya tashi domin ya islahin nafsin shi ta mene? Kiyaye dukkan abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a yi, zaka ga yana yi. Duk abin da Allah ya ce a bari, zaka ga ya bari. Wannan shine muttaki, kuma wannan shine siffan shi. Ya ce walwaza'ul qawi an shurur wal asam. Ya ce sannan shi kuma dukkan inda kaga wannan muttaƙin, wato mumini mai tsoron Allah, za ka same shi duk inda ka gan shi yana tseratar da kanshi da dukkan wani abu da zai kasance na sharri ne ko kuma na kalafa ma Allah subhanahu wa ta'ala, wato na zunubi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce wannan shi ake ce ma muttaki. Ya ce lizalik awwalatu shari'at anayatan fa'iqatan wa asnatta ala zawihi sana'an adiran musharrafan. Ya ce to daga wannan, duk wanda ka same shi mumini yana kiyaye waɗannan abubuwan na shari'a Allah subhanahu wata'ala ne, zaka ga ya miƙe yana yi. Wanda kuma ya kasance yana da kaɗar ba a san shi, zaka ga yana denawa. To wannan shi ake nufi da mene? Mai tsoron Allah subhanahu wata'ala. To mene ya ce? Su wannan masu tsoron Allah subhanahu wata'ala, Allah ya ba mu siffofinsu a cikin maganganun Allah subhanahu wa ta'ala na Alƙur'ani, inda yake cewa ƙala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Ya Allah, ya ce duk inda ka tsinci masu tsoron Allah, za ka same su malamai ne, sannan kuma mene? Sun san Allah subhanahu wa ta'ala. Saɓanin yanzu, za ka ga mutum malami har malami, amma ne wallahi tsoron Allah nan babu. Allah ya ce abu abu, za ka ga shi ne gaba gaba. Musamman irin ƙasashenmu, idan ka duba Najeriya yanzu, malamai yawancinsu za ka ga talakawa suna cikin bala'i, suna cikin mawuyacin hali, amma za a janyo malami a bashi kuɗi a bila dukkan wata ni'ima za su mai, za su ce ka zo ka ce kaza, ka zo ka ce kaza, kuma shi zai zo ya janyo mutane, ya jefa mutane a cikin mawuyacin hali kamar yadda ƙasar mu Najeriya take ciki yanzu. Shi kuma ya koma gefe, bata dame shi ba. To kaga waɗannan yanzu za mu iya ce musu ba malamai ba ne. Shi malami da ya ansa malami, to shi bai duban me za a bashi, bai da kwaɗayi, ya shirya ya fito ya bayyana gaskiya akan kome, saboda me? Yana tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ya san zai tsaya masa. Don malamin da ya fito yake tsoron Allah, to za ka ga Allah ya tsaya masa, ko da bai je wajen miyagun azalumai ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare. Sai inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa innal ladzina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun karim. Yace daga cikin waɗanda suke tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, to ga dai Allah subhanahu wa ta'ala, ma'ana ba wanda yake ganin shi ƙwari da ƙwari. In a ce maka ina Allah kake, za dai ka ce akwai wasu abubuwa da suke bayyana wujudin Allah, kuma akwai Allah, amma ina yake nuna shi ba ka ganin shi. To amma haka kuma zaka ga mumini yana tsoronsa. Ko ɗaki ya kulle kanshi, mumini zaka ga duk abin da Allah ya ce ka ayi ba zai ba. Saboda me? Allah yana ɓoye, amma dai ya san Allah na kallon shi, kuma bai shirya ya saba masa ba. Ya ce lahum maghfiratan wa ajran karim. To su waɗannan su ne mafi gafara a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma ajar ɗansu, wato ma'ana ladansu da matsayinsu, manya-manya ne wanda ba a san iyakan shi ba a gun Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya daɗa magana dai akan matsayi na masu tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, inda yake cewa wa amma man kafa maqama rabbihi wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'wa. Ya Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya sa mu dace. Ya ce wanda su kasance suna tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, kuma suna kaddasa shi, suna yin duk abin da Allah ya ce su yi, suke kalafa ma son zuciyarsu, ko da zuciyarsu ta ce su je su yi wani abu, suna tuno Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka aito, ba za su yi ba. Ya ce mene? Fa innal jannata hiya al ma'awa. To wannan fa su ba su da wani sakamako mafi soyuwa a gun Allah subhanahu wa ta'ala sai aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu a cikin masu tsoronsa. Ya ce akwai hadisi na Imam Sadiq alaihi salam inda yake cewa kafin laha annaka tarahu. Ya sai ka kasance mai tsoron Allah subhanahu wa ta'ala kaman ga ka gashi kana kallonsa. Na'am, Allah yana tare da kai, amma ba ka kallonsa. Ka san in a ce ka ga wani abu da kake jin kunyan shi, za ka ga duk wani abu da za ka kiyaye kana yin shi. To ka tabbatar yadda Allah subhanahu wa ta'ala kake tsoron shi, kaman ga ka gashi ne, ka ji tsoron shi kamar haka, in ji Imam Jafar Sadiq. Abinda Imam Jafar Sadiq yake cewa anan, kafin la haka annaka tarahu, wato ma'ana ka kasance kana tsoron Allah subhanahu wata'ala kaman ga ka gashi kana ganin shi. Wa in kunta la tarahu fa innahu yaraka. Sannan ka ji cewa ko da Allah subhanahu wata'ala nan bai gani na, ko da ka ji cewa kana tsoron Allah subhanahu wata'ala ne, kana jin cewa ko da ni ban ganin Allah subhanahu wata'ala, to amma shi yana gani na. Ko da ni ban ganin Allah subhanahu wata'ala, to shi yana gani na. Wa in kunta tara annahu la yaraka faqad kafa. Yace ka sani cewa idan kuma ka je kai ma'asi, kana jin kamar Allah subhanahu wata'ala zai bai ganin ka, to kai kafirci, saboda duk abin da kake yi Allah subhanahu wata'ala shi ma yake fara ganin ka, saboda yana tare da kai a koda yaushe. Wa in kunta ta'lam innahu yaraka summa barazat lahu bil ma'asiya. Yace idan kuma kana jin cewa Allah subhanahu wata'ala yana ganin ka, kuma amma a haka kake mene, kake saba masa, faqad ja'altahu min ahwanin nazirina ilaik. To kaman kana nuni ne akan cewa mene, kana saba masa ne, wato ma'ana kana saba ma Allah, amma kana sanne kuma yana ganin ka. To kamar yanzu kana nuna baka san kiman Allah subhanahu wata'ala ba kenan, wato ma'ana ka isa ka saba masa a kowane hali. Allah subhanahu wata'ala ya kare mu, ya shige mana gaba, ya shige mana gaba, ya tausaya mana, ya ban mu da tsoronsa a kowane hali. Da wannan ne muke cewa Allah ya samu a cikin masu tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, masu ɗa'a ga shi, masu kiyaye umarnin shi. Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya samu a cikin masu tsoron shi, ya tabbatar da mu a cikin masu ɗa'a ga shi, muna ganin shi ko ba ma ganin shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.